Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo kashi na 10. Ko da Sabu ya kai mata ledar fruit ɗin, sama-sama kawai ta cire ta ajiye musu, ta shige da sauran ɗakinta. Babu wanda ya magana sai binta da suka yi da kallo kawai. Duk da tana buƙatar wanka, hankalinta ba a can yake ba. Kayan shaye-shayenta kawai take buƙatar ɗan ɗorawa. Dan kwana biyun nan da bata sha ba, jin take yi kamar mara laka a jiki, kuma kamar ana mata susa a brain. Tsaf ta gama zazzage kayan fruit ɗin a ƙasa ba tare da ta damu da yadda aka gyara ɗakin ƙalƙal ba. Duk da ba wani a cunkushe suke ba, haka ta shiga tonawa da mamakin rashin ganin waccan ledar. Da gaske dai babu alamar ledar. Da haka ta miƙe zumbur, ba ta kowa magana a falon ba, ta fice. Har yanzu yana zaune a wajen su mai gadi da sauran masu aikin gidan. Hira suke suna kwasar dariya, shi ko yana zaune shiru sai waya da yake dannawa. Wani lokacin yakan ɗan yi murmushi da hirar tasu, musamman idan sun sako sa a ciki. Cikin jan tsaki a zuciyarta ta ce, ba ƙauyen banza, sai jin kan tsiya, ko uban wa zai ma. Daidai wajen motar da suka dawo ɗin ta dogare tana faɗin kai. Dukan su juyawa suka suna kallon ta, shi kam ko motsi ma bai yi ba, balle ya nuna ya san da zuwanta. Baƙin ciki, takaici kamar za su kashe Lulu. Cikin takaici da izza ta ce, wai kai banzan nan, ba da kai nake ba? Yanzu ma shiru bai ɗago ba, sai dai mai wanki ya zungure sa da faɗin, Aliyu, da kai fa take ina ga. Nan ma shiru ya ƙi nuna yaji. Da haka ta nufo wajen a fusace, wai kai me ka ɗauki kanka? Waye ubanka a ƙasar nan? Idanunsa ya ɗan rufe sai kuma ya buɗe su a hankali. Karan farko ya ɗago su a buɗe gaba ɗaya ya zuba mata su. Wani irin motsawa zuciyarta ta don wani irin kwarjini da shakkarsa ce ta daki ƙirjinta har zuciyarta na sukur-sukur a cikin jiki. Cikin ƙarfin hali ta watsa masa harara da faɗin, dalla malam dai na kallo na da wannan shegunayen idanuwan naka, uwa na macizai. Bai janye idanun ba, haka kuma bai tanka mata ba dai. Sai ma sake tsatsare ta yi da idanun duk da masifar da hakan ke haifar masa shi kansa. Neman dabircewa take idan ta ma kasa ci gaba da masifar da ke ta mata tuƙuƙi a zuciya. Fahimtar hakan da ya sa shi motsa labbansa karo na farko da nufin yin magana. Cikin deep voice ɗin nan tasa da ke fita da dakewar da nutsuwar fitar da lafazi ya furta. Duk macen da ta cika mace mai suturtawa ce a kan kanta ko da ga muharramanta ne. Hakan kansa ko bata kira daraja gare ta ba, darajar kan zo ta russuna mata a gaban wanda ya fita ma, balle wanda ke a ƙarƙashin ikonta. Wannan gata da musulunci ya mace har a lafazinta ana so ta zama mai kyautatawa a kan harshe. Yana gama faɗa ya miƙe tare da miƙa ma mai wanki da ke kusa da shi kiɗin motar. Mu kwana lafiya, ya faɗa cikin miƙa masa hannu ɗaya bayan ɗaya, sannan ya nufi hanyar gate ba tare da ya sake ko kallon inda take tsaye ba. Babu abin da ta fahimta a kalamansa, sai dai abin mamaki ta kasa ko da motsa yatsanta gare sa, balle mai da masa martani ko yin masifa kamar yadda ta saba. Har ya fice gidan abin sai ka ce wani siddabaru. Anti, wani abu za a ɗauko a motar? Mai wanki ya dawo da ita hayyacinta kamar wadda aka farkar a bacci. A zabure ta ce, ubanka za ka ɗauko mu, wawa kawai. Ta juya za ta bar wajen, sai kuma ta dawo ta shiga nuna mai gadi da yatsa. Idan har ka bar wancan ɗan iskan ya shigo gidan nan a gobe, a bakin aikin ka kai ma, shi ma kuma ba ƙyale sa ne ba, sai na ga waye ubansa a garin nan. Me kuma yake takama da shi? Don wallahi sai na wulaƙanta rayuwarsa ta yanda ko suna na ya ji sai ya saki fitsari a wandonsa, ko kuma ke ki saki ba? Mai wanki ya faɗa ƙasa-ƙasa yana danne dariya. A zahiri kam kawunan sa a ƙasa babu wanda ya motsa har ta isa motar da suka dawo ta buɗe. Ko ina sai da ta leƙa amma babu alamar abin da take nema. Rai ɓace ta nufi komawa don a zuciyarta ta fara bata ƙwaro. Ƙwaro bai saka mata abubuwan nan ba ne. Dare tana shigewa motar Uncle Yusuf na yin horn. Da sauri mai gadi ya tashi ya buɗe gate ɗin. Fitowar Uncle Yusuf ɗin a motar shi da Smart ya saka su sakin ajiyar zuciya a tare. A hankali mai wanki ya saki dariyar da yake ta riƙewa tun ɗazun. Ganin Uncle Yusuf ya dawo da Uncle Smart ɗin tun ba a je ko ina ba. Hakan ya sa mai bayin fulawoyi ta yasa shi ma. Sai da suka yi mai isar su sannan mai wanki ya ce, yau fa ga mai maganin fitsararriyar nan, ga kuma Alhaji Ƙarami ya dawo da shi tun minti 5 ba su cika ba. Na ga yaya wasan zai kaya, don wallahi ya mugun burge na gai ɗin nan, gashi da alama ta tsorata da shi. Ai ban taɓa tunanin a nan kusa za a samu mai maganin masifaffiyar matan nan ba, sai gashi kuwa a cikin waɗanda ta fi rainawa da ci mazarafi, wato mu ma'aikata. Dan kawai muna neman gomin mu a ƙarƙashin dukiyar gidansu, sai take jin mu ne ƙasar takawarta a duniya. Nisawa mai gadi da ke kaiwa zaune yana sakin wani ɗan murmushin manya.
Ani tun ran da yaron nan ya fara zuwa na san ba kanwar lasa ba ne ba. Na a cikin idanunsa zaka fanji shi ma ta kadarin kansa ne. Shine daidai da ita ai. Wulakancin yarinyar nan wane ne ba mu gani ba. Sau biyu fa tana marina. Mai wanki ya faɗa cikin ƙunar rai, alamar har yanzu yana jin raɗaɗin marin a zuciyarsa, sai dai babu yanda zai yi. Kafaɗarsa mai bayin fulawoyi ya dafa shi ma cikin ƙunar rai, dan ya taɓa shan marin Lulun. Ai ga mai rama mana nan ya zo da ikon Allah. Fatan mu dai Allah ya sa Alhaji Yusuf ya tsaya kan hana ta korar sanda ta ce. Ai insha Allahu ba za ta taɓa samun wannan damar ba ma. Da ran da ta dawo ashe shi aka aika ɗauko ta, ta yi masa halin nata, ya tahowarsa ya bar ta a can. Kamar dai yau ɗin nan da ya manna mata hauka. Amma Alhaji Yusuf ɗin ya je ya dawo da shi aiki matsayin ma direbanta. Kaga ko da a ce da ne, ai tun ranar da za ta kore sa bayan ta ci masa zarafi kamar yadda take mana baya ko? Kuma ya kori ɗan kenan. Ni ma a wajen Mubin na je yana labarta ma yayansu Hussein ta waya jiya. Ai Alhaji Karami yana burge ni wallahi, cewar mai gadi. Haka suka ci gaba da gulmar Lulu da a gabanta ko tari ba su iya bare satar kallonta. A ɓangaren Lulu kam sosai ta haukace ma ƙwaro ta waya da masifa. Shi kuwa ya dinga rantsuwar ya saka mata har abokinsa da ya komai a gabansa ya ba ma wayar ya zame masa shaida, amma ta ƙi yarda. Sai ma katse kiran tai da tabbatar masa sai ya san ita ya cuta wallahi. Garo ta faɗa zuciyarta na mata wani irin tafasa, babu abin da ke mata kai kawo a rai irin maganganun direbanta. Haka kawai zuciyarta ke ingiza ta akan son sanin ma'anarsu. Wayarta da ta yasar gefe ta jawo, Nadiya ta kira, ana ɗagawa daga can. Nadiya ta fara da faɗin, "Bestie, dama fa yanzu zan kira ki. Dan gama wayata da gajere kenan, ya ce za a samu kaya a wajen ogansa, ko na miliyan ake so." "Kin ga, ni ba wannan ba," ta faɗa cikin katse Nadiyar. "Oh, to ina sauraron ki. Na ji ki kamar ma cikin ɓacin rai, me ya faru kuma? Ba dai direba ɗin ba kuma?" "Komai ma ya faru, har ma abin da ban yi zaton faruwarsa ba ya faru. Wani Hausa nake son ki fassara min." "To fa, wani Hausa kuma?" Bata san ta haddace abin da ya faɗa mata ba sai da ta zayyano su tsaf a yanda ya faɗe su babu ko gargada. Duk macen da ta cika mace mai suturtawa ce akan kanta har akan muharramanta. Hakan kan sa ko bata kira daraja gare ta ba, darajar kan zo ta rusuna mata a gaban wanda ya fita ma, balle wanda ke a ƙarƙashin ikonta. Wannan gata da musulunci ya mace har a lafazinta ana so ta zama mai kyautatawa akan harshe. Wow, madam, irin wannan kalamai haka kamar wata mai tsara baitukan waƙe, don Allah wa ya shirya su haka? Malama dalla fassaras nake buƙata na ce miki ko? Oh sorry, tab, wallahi fa kalaman sun yi tsauri. Ni kaina ban san yadda zan fassara su ki gane ba, dan Hausan ba gama isa ta yi ba. Amma ina zuwa, bari na tambaya. Tana ƙoƙarin ajiye wayar cikin jan tsaki, Suyab na mata nokin. "Uwar me?" ta faɗa cikin masifa. Cikin tunzura baki Sayab da ke daga ƙofa dan bai shiga ba, ya ce, "Uncle Yusuf ne ya zo, ya ce ki zo." Daga haka ya wucewarsa. Tana son Uncle Yusuf matuƙa, tana kuma girmama shi saboda wasu dalilai nata na kanta. Don haka ta ce ma Nadiya tana zuwa, ta yanke wayar. Da mamaki mai nuna ɓacin rai take duban Smart da ke zaune a ƙayataccen falon nasu kusa da Uncle Yusuf. "Me wannan abin ya zo yi mana nan kuma, Uncle Yu?" Ta faɗa tana nuna Smart da ke zaune babu alamar ɗarɗarin nan irin na ma'aikaci da iyayen gidansa a tare da shi. "Ni na kirawo sa," Uncle Yusuf ya bata amsa cikin ɗaure fuska. "Uncle, ni fa bana buƙatar sake ganin sa," ta faɗa ita ma a harzuƙe. "Da ya miki me?" Baki ta tura gaba cikin kumbura fuska ta ce, "Wallahi na tsane sa, har ni wannan mutumin zai zaga? Korar ma da na masa yanzu ba ita kenan ba, ba ita kenan ba uncle. Ya jira hukuncin da zai biyo bayanta. Har ni zai ma banza ina masa magana, sannan ya biyo da baƙaƙen maganganu a gaban su mai gari. Har shi waye, me yake jin kansa dan?" Hannun Uncle Yusuf ya ɗaga mata, "Ya isa ka Muwaddat. Wai yaushe zaki hankali ne dan Allah? Yanzu abin da kike yi ko su saya kannan ki fa za su aikata ne? Ke kullum cikin koran mutane. Yanzu dai ina son ki nutsu ki kwantar min da hankalinki. Dan shi yasa ma na dawo da shi gidan a yanzu, dan na haɗu da shi a hanya ne. Ban kawo Aliyu gidan nan don ki kore sa ba. Zan ƙara jaddada miki a yanzu shi ɗin zai dinga kai ki duk inda kike so, dan saboda ke kaɗai ma na ɗauke sa aiki. Zai zo ƙarfe 7:30 saboda 8 kike fita aiki. Zai dawo da ke ƙarfe 5:30 kamar yadda kike dawowa. Shikenan. Ya tashi sai kuma washe gari, period. Na gama magana. Amma uncle." Hannu ya ɗaga mata alamar baya buƙatar ta sake cewa komai.
Rai ɓace ta bar wajen kamar za ta fashe don haushi. Daga haka ya juya ga Smart da ke zaunansa a yanda ta shigo ta same sa ba tare da ya bi ta kanta ba. Wannan shine lokacin zuwanka aiki da tashinka, amma weekend zaka iya zuwa daga 10 zuwa 4 sai ka tashi. Zan baka duka tsare-tsaren fitar ta a rubuce, sai kuma idan zuwa wani waje ya kama ta, ka san aikin su yana saka su ɗan yinan yinan ko babu shiri. Dan Allah ka ƙara haƙuri. Al'amarin Mawaddar sai addu'a. Ga yanayin da take ciki na ƙara kangarar da ita. Kai tsakanin kuma akwai ci gaba. Dan na ga alamar tana shakkar ka sosai. Karan farko ya saki ɗan murmushi da shafa kansa. Alhaji, wani tsoro kullum ana zage ni da kira na illiterate ko villager? Kawai dai zan yi haƙuri domin mutuncin ku da ceto rayuwarta. Dan ko ba komai ni ma ina da ƙanne mata. Ina son kuma Allah ya kare min su a duk inda suka shiga. Gaskiya ne wannan Aliyu. Ina godiya matuƙa a gare ka da sake baka haƙurin dai. Yanda Allah ya haɗa wannan zumunci a tsakaninmu, Allah ya sa mu ci moriyarsa har a gidan aljanna. Amma ina son na ji wannan kalamai da aka faɗa ma yarinya ta haka har suka harmatsa min ita. Duk da na san abu kaɗan ma fusata Muwaddat yake. Marmashi Smart ya sake yi a karo na biyu da faɗin, ai Alhaji, a Alhaji, ai ba a yi haka ba. Tunda ya wuce a barsa kawai, sai na gaba idan Allah ya sa za a yi a gabanka. Duk da ina tsoron kuma karta kwaɗa min mari, dan yau ma dai da ƙyar na sha, shi yasa ma na gudu. Dariya sosai Uncle Yusuf yake kwasa da faɗin, a lalle ka tsira da ƙyar. Na a ma'aikatan gidan nan ɗaiɗai ne ba su sha marin Lulu ƙamshi ba kam. To ka ji ko Alhaji, bara na yi nan kafin ta sake fusatowa ma. Na san yanzu bai zama lallai na sha ba. Dariya Uncle Yusuf ɗin ya sake kwashewa da shi, shi kuma ya fice yana ɗan murmushinsa mai sanyi. Har ga Allah yana ganin mutunci da kimar Uncle Yusuf. Ya ji kuma zai iya haƙuri da yarinyar ko dan shi ɗin. Mutum ne da ya san daraja da kimar mutane. Duk yanda kake baya wulaƙanta ka ko nuna maka ɗagawarsa na ɗin shi wani ne. Ya iske har lokacin su mai gadi na gulmar Lulu, ganinsa bai sa kuma sun daina ba, sai ma ƙwarzanta shi da suka shiga yi akan abin da ya mata. Komai bai ce masa ba sai kansa da ya ɗan girgiza kawai, ya ciro wayarsa ya fara sana'ar tasa. Ba kuma wani abu yake a ciki ba face game ɗin ball. Bayan kamar awa ɗaya Uncle Yusuf ya fito zai wuce gida, Lulu ce ta masa rakiya har wajen motarsa. Aiko ta dinga an taya ma Smart da bai san ma tana yi ba harara. Dariya Uncle Yusuf ya dinga yi ƙasa-ƙasa dan sare ya lura da ita, sai dai bai ce komai ba, ya masu mai gadi alheri kamar yadda ya saba. Godiya da addu'a suka shiga kwararo masa, murmushi ya dinga masa kawai, dan har ga Allah yana jin matuƙar daɗin addu'o'in nan nasu. Duban Lulu da ke ta faman ya matse fuska yi, cikin tsokana ya ce, to daughter, kin bani aron direban naki ko na tafi da shi? Fuska ta sake kwabewa da faɗin, ni na ma bar maka Uncle Yu, don bana buƙatar sa shegen girman kan tsiya. Dariya yana mai kiran Smart da ke zaune kansa ke ƙasa, shiga mu je. Kawai ya ce masa, bai Musa ba ya raba ta gefen gaban Lulu da ke faman bin sa da kallon banza, ciki ciki ta farta, an samu motocin banza sai hawa ake. Ko ke kika zama mota hawa zan yi, ya faɗa shi ma a ƙasa ƙasa lokacin da yake shigewa cikin motar. Kai ɗin banza, sha sha sha, ta faɗa a zafafe har tana zaburowa. Wani shagen murmushi ya sakar mata a karon farko yana ɗan ƙara gimtse fuskarsa kamar ba shi ya furta ba, ya shige motar abinsa. Wayyo, ba a taɓa Lulu ba ma. Ba a taɓa Lulu ba ma ya aka ƙare balle. Dariya sosai Uncle Yusuf yake dan ya fahimci akwai abin da ya faru duk da Smart ɗin ya fuske abinsa kamar bai aikata komai ba. Har ya ja motar suka fice bata bar masifar ba. Na kula dai kai kake ƙara kunna min yarinya ka noƙe. Uncle Yusuf da ke dariyarsa har yanzu ya faɗa. Daidai yana harba motar saman lafiyayyen titin anguwar. Kaɗan Smart ya shafo kansa yana ɗan murmushi ba tare da ya ce komai ba. Sai da suka yi ɗan nisa ya zaro ledar da ya cire a cikin kayan furut ɗin Lulu. Buɗe ta yi, tarin ƙwayoyi kala-kala suka bayyana. Motar neman ƙwace ma Uncle Yusuf ɗin tai. Da sauri ya gangara gefen titi cikin rawar harshe ya furta, wannan fa Aliyu. Cikin damuwa da ɓacin rai shi ma ya bashi amsa da, fitar da muka yi ɗazun abin da muka fara tsayawa aka yi oda kenan a wajen wasu masu furut kafin mu ƙarasa inda ta ce za ta je. Sosai jikin Uncle Yusuf ke rawa don har ga Allah shi kan ba wai bai yarda da maganar Dr. Khalifa ba ne. Kawai dai rashin ganin al'amarin a zahirinsa yasa bai kai masa ƙololuwa a rai ba. Shi yasa ma ya ɗora Smart ɗin don ya samu tabbaci. Kamar wanda ya shiga ɗimuwa ya sake furta, Aliyu Haidar, ka tabbata a jikinta ka samu waɗannan ƙwayoyin?
Cikin salon dakewar nan tasa da rashin son magana ya ɗan ɗage kafaɗinsa da faɗin, "Ya a gabana ma aka saya. Dole ne na saka a kama yaron nan da ke sayar mata. Bara ma na kira CP." Da sauri Smart ya dakatar da shi. "Ni ko a nawa shawarar Alhaji, kamar kama yaron ba shine mafita ba tun a yanzu, domin ina ji a jikina ba da shi kaɗai take hulɗa ba. Dan ka saka an kama shi, kamar ka fargar da ita ne ta sake sabon salo ita da abokan mu'amalarta. Kaga kenan ba hanyar da za mu raba ta da al'amarin muka ɗauko ba kenan. Dan yanzu aka fara wasan kamar." Sosai maganarsa ta shiga Uncle Yusuf ɗin. Na aka yi ɗan dakata daga ƙoƙarin kiran CP da yake shirin farawa. Sai dai idanunsa sun kaɗa jazir har da 'yar guntuwar ƙwalla a cikinsu. Shiru, babu wanda ya sake magana a motar har kusan mintuna 4, kowa da abin da yake tattaunawa da zuciyarsa. Shi ne ya kashe shirin nasu da fuskar da iska mai zafi. "Alhaji, ni zan wuce, dan yamma na yi, gashi ina son na isa gida da wuri." Cikin damuwa ya gyaɗa masa kai ba tare da ya iya furta komai ba, har sai da ya fita yana ƙoƙarin rufe ƙofar motar, ya kira shi a hankali. Ɗan dugowa yana amsawa. Uncle Yusuf ya miƙa mashi kuɗi masu yawa. Kansa ya girgiza da faɗin, "Kai haƙuri Alhaji. Tun farko na faɗa maka, kada irin haka ya dinga shiga tsakaninmu. Haƙƙina kawai nake buƙata a kowane ƙarshen wata kamar yadda muka yi alƙawari. Na barka lafiya." Ajiyar zuciya mai ƙarfi Uncle Yusuf ya sauke tare da sakin ɗan murmushi yana mai bin sa da kallo. Tabbas a girma ya san zai iya ba mu Aliyun shekara 7, amma dattako da kamun kan yaron na saka shi jin ya cika masa ido tamkar wani babba gare sa. Wata irin kima da kwarjini yake masa a zuciya da cikin idanu. Yana matuƙar son ganin mutumin da ya san ciwon kansa a rayuwa da riƙe mutuncinsa. Ya yarda ya nemi halak ɗinsa, ko da za a kalle su a mai riƙe da sana'a mai ƙasƙanci. Amma bai yarda ya ƙasƙantar da kansa ba wajen a bashi amsa, balle zuciyarsa ta mutu. Insha Allahu zai taimaki rayuwarsa. Ta masu saurare.